Rives du Niger, aux confins du Ténéré.
Da taken ƙasa ne dai aka buɗe shagulgulan bikin nuna al'adu na gargajiya Dokin Iska Ɗan Filinge karo na bakwai. Shi dai wannan taron ya samu halartar manyan-manyan magabata daga cikin sassan ƙasar da ma na ƙasashen waje. Daga cikin magabatan dai akwai ministan raya al'adu kuma kakakin gwamnati tare da ministan raya al'adu na ƙasar Burkina Faso. Akwai kuma ministan sifiri da zirga-zirga da kuma ministan ayyukan hannu tare da kuma sarakunan gargajiya. Magajin garin Filinge ne dai ya soma jawabin nasa na barka da zuwa ga baƙi, inda ya nuna jin daɗin shi dangance da buɗe wannan zaman taron, da fatan kuma za a yi lafiya a ida lafiya. Daga nashi ɓangare shi kuma gwamnan yankin Tillaberi ya soma ne da barka da zuwa shi ma daga nashi ɓangare, inda ya jaddada gaisuwarsa tare da goyon baya zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasa. A nashi ɓangare shi kuma Asumana Malam Isa, wanda shine shugaban ƙungiyar Dokin Iska Ɗan Filinge, ya soma ne da miƙa ta'aziyya ga magabata kamar haka.
Ba rawar haka wurin wannan sabgar akwai mutane da yawa waɗanda muka yi tare da su, amma kan yau Allah ya karɓi ransu. Na farko dai shine Sarkin Kurfai, bare ya aiko wakilan shi a nan. Allah ya mai cika yau da kwana 50. Da Sarkin Bankuku, da mai garin Gawo, da mai garin Mai Shilmi, da kuma shaida ta tabbatar da Dokin Iska Ɗan Filinge gaskiya ce, shine wanda ya yi gudu bisa wannan doki a Najeriya, ana ce mishi Ibrahim Dattijo. Duka waɗannan Allah ya karɓi ransu. Muna addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya karɓe su da rahamashi, Allah ya dawamar da su aljanna Firdaus.
Daga nasa ɓangare ministan raya al'adu ya soma nuna jin daɗin shi ne tare da miƙa godiyarsa ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasa, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tare da shugaban gwamnati Muhammad Ali Lamine Zeine. Ministan ya sake miƙa ta'aziyarsa ga dukkanin al'ummar Kurfai da ma na ƙasar Nijar gaba ɗaya na rasuwar wasu sarakuna kamar Sarkin Filinge Rahidu Marafa da Allah ya yi wa rasuwa kusan kwanaki 55 da suka gabata. Ministan kuma ya sake jinjina wa takwaransa na ƙasar Burkina Faso tare da tawagarsa da ya yi tattaki domin halartar wannan taro mai tarihi. Ministan raya al'adun ya kuma ƙara jaddada cewa wannan taron yakan kawo haɗin kan 'yan ƙasa da kuma taimakawa wajen kawo kwanciyar hankali da zaman lahiya ta hanyar gabatar da wasanni iri-iri, duba da irin matsalolin tsaron da yankin ke fuskanta. Don haka yana daga cikin ƙudurin gwamnati na ganin cewa ta yi nata ƙoƙari na ganin cewa ta haɗa kan 'yan ƙasa ta hanyar wayar musu da kai domin zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa ya dawwama a cikin yankin Filinge da ƙasar Nijar da ma yankin Sahel gabaki ɗaya. Kwanaki 4 ne dai za a kwashe ana gudanar da wannan taron tare da gudanar da sukuwar dawaki da raƙuma da kuma wasanni iri-iri.
Ruwa ana yanka. Ai shillo ba ke kada ya mage.